Sauraro daga nan mita 93.1 akan zangon FM. Babash, mu karkare da abin da ya shafi waɗannan ƙasashe.
Abin da ya kamata ita Saudi Arabia ta fito ta nuna ƙarara cewa tana da adawa da abin da ake wa 'yan Falastinu. Ba magana ba ce ta amfani da harshe na diplomasiya ta Allah wadai. Ya kamata abin ya fi haka. Ta ina zai fi haka? Yau Kamal, da fitowa suka yi suka nuna duniya cewa daga yau, tunda ba a daina abin da ake yi ba, an yarjejeniya, an sanya hannu tsakaninsu, an kasa samun lasting ceasefire, tsagaita wuta mai ɗorewa, to daga yau mun yanke alaka da Isra'ila da duk wanda ke goyon bayan Isra'ila. A duk wannan yaƙin da ake na Isra'ila yankin Gabas ta Tsakiya, shugabannin Amerika ne ba sa so abin ya kare. Da suna so abin ya kare, da ba haka abin ya kamata ya kasance ba. Kuma da aka yarjejeniyar zaman lafiya da tsagaita wuta, akwai kunshin bayanai da aka fito da su, akwai guda uku waɗanda ban ji su a cikin kunshin bayanin ba. Tun daga ranar da ce wannan abin bige bagiro ne, biri boko ne, ba da gaske ake ba, window dress ne. Tunda a cikin kunshin items ɗin bayanan da aka yi na tsagaita wuta, babu inda aka ce Netanyahu ya amai ya lashe amansa na cewa ba zai daina yakar Falasɗinu ba har sai ya ga 'yan Hamas sun kare a doron ƙasa. Babu inda aka ce ya janye wannan firici a zaman da aka yi da mediation nan na sanya baki da su Amerika da sauran ƙasashe suka. Kuma babu inda aka fito ƙarara aka condemn din Netanyahu, aka yi Allah wadai da cewa a matsayinsa da irin abubuwan da a yadda ya aikata suke kisan kiyashi a kotun ICJ, ba a yadda an yi wannan furucin ba. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda ba a tsaya an kalle su ba, kuma dole ne sai an kalli irin tsarin. Sannan kuma abu na uku da baya cikin wannan kunshin yarjejeniya wanda na tsaya ne masa kallo na tsanaki, babu inda America ta yi pledge, ta yi alkawari, ko ta pronouncement, ko ta yi farici, ta ce daga yau manufofinmu da suka samu asali tun lokacin kafuwar ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, mun yi reviewing din American foreign policy na manufofinmu ta yadda zai nuna adalci da fairness ga 'yan Palestine. Babu inda duk aka kawo waɗannan abubuwan guda uku. Daga nan ne a taliki na ce tsagaita wuta da aka faɗa ai gini ne, saboda ba da gaskiya ke ba. Kuma in ka duba har lokacin da aka yi observing ɗin wata mai tsarki na Ramadan, bombers ɗin Isra'ila ba su daina kai hari ba, suna sakin bama-bamai a yankin 'yan Falasɗin. An raba su da gidajensu, sun je asibiti don neman magani waɗanda suka jikkata a dalilin wannan yaƙin. An je da jiragen yaƙi, an yi amfani da bama-bamai a wannan asibitoci. An ce ku tafi iyakar Rafa, nan ne ake ganin kamar kun samu safe haven, guri na tsira. Ashe trick ne, dabara aka yi, aka kora su inda zai ba da filin Allah da su Israeli bombers ɗin, waɗannan jiragen yaƙi masu saka bama-bamai, za su samu damar yi lugudan wuta akan 'yan Falasɗin.
Gashi yanzu an bar su da matsananciyar yunwa.
Gashi an ba su da matsanan.
An hana a shigar da kayayyakin abinci.
An hana a shigar da kayan abinci.
Sannan duniya tana kallo.
Har ma aka riƙa ce musu su zo ga kayan abinci an kawo, ana sako musu ta helicopter, irin abincin nan da ake sako musu daga sama. Sai da aka bari sun fito suna bi ana saukowa, jiragen Isra'ila suka taso suna jefa musu bama bamai. To wannan abubuwan ba su isa Saudi Arabia da ƙasashe na Laraba
Kuma an ce faɗaɗa ma ƙasar suke yi, ƙara faɗaɗa ikonsu a yankin Gaza.
Ƙara faɗaɗa ikon suke a wannan
Su ne bayanan da suke fitowa daga jiya zuwa yau.
Har ma aka kai kadamin da ake gaya musu in za su yadda su bar guraren su da suka mallaka na asali, su zama yan gudun hijira, Su tashi su bar Gaza gabaki Wai za a mai da ita wurin shakata.
su bar Gaza. ɗaya. Wai za a mai da ita wurin shakata.
To duk wannan atrocities ɗin da aka, duk wannan ta'asa da nuna tsabagen zaluncin da aka yi, me yasa bai zama dalili ga mahukuntan Saudi Arabia su kalli abin a doro irin na tausayi da kishin yan uwan, su ce ga matsayin mu yau? Inda Saudi Arabia ta fito ta public declaration.
Ko a ce waɗannan ƙasashen guda biyu da Saudiya da ita kanta Iran su fito su yi kalamai masu zafi, watakila da wani labarin ake.
Da wani labarin.
A ce su yi magana a tare.
Kwarai da gaske. Kuma abin da su ƙasashen Middle East ba su gane ba, daga lokacin da irin su Iran suka rasa leverage, suka rasa dama, aka yi ƙoƙarin take su. Ai hikimar da ƙasashen yammacin duniya suke, ai Iran ɗin ce yanzu kawai ta tsaya musu a idanunsu.
Daga lokacin da suka crashing, suka murkushe Iran, to babu wani resistance, pocket of resistance na wani abu da za su samu na bijirewa daga dukkan wata ƙasa ta Gabas ta Tsakiya. Ai kaga Baghdad yanzu, Iraki ma ba magana take ba. In ka duba Syria, gwamnatin Bashar al-Assad an ga ƙarshen ta. In ka duba, in aka wayi gari Iran, aka ga an murkushe Iran din, ai wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa America da shugabannin America ba su taɓa samun inconsistency na policy ba, ma'ana ba su taɓa samun rarrabuwar kai na irin manufofin da suke bullowa da shi a wannan yankin ba. Ba don komai ba, target su guda ɗaya ce, Iran ce a idanun kowannen su. Kuma in haka kai jallin da cewa wani shugaban Amerika ya yi ɗanyen ganye da mahukuntan Iran, suna duba dalilin da ya sa wani irin mutane ne yau a Iran suke gwamnati. Idan ka duba spiritual leader, shugaban addini yana da tasiri akan shugaba na mulki. Idan ka duba doruwa suka yi a doron aƙida tun shekara ta 1979, lokacin da Ayatollah Khomeini ya jagoranci revolution na juyin juya halin da aka. Sannan kuma duk wani shugaba idan ya kai ya kawo ya gama wa'adinsa da sunan zababbe a siyasa, amma bai canja masa aƙida irin ta wannan revolutionaries ɗin ba. Shi yasa ba wani mahaluki, babu wani shugaba daga West, daga ƙasashen yammacin duniya, da yake da soft landing ɗin da yake gani zai iya maganin duk wani abu da yake faruwa a Iran. Ba za ka ja hankalin shugabanninsu su biya rima a sha kiɗa ba. Ba za su yi irin tsarin da Sarki Shah Reza Pahlavi ya sai da mutuncin Iran a ƙasashen yammacin duniya. Ko ka kashe shugaban Iran yau, an zaɓi wani shugaban, gobe an kashe shi, an zaɓi wani shugaban. Duk wanda zai so, akan doron aƙidar da aka gina Iran ta wannan Islamic Revolution ɗin ake.
Ba za a sauya ba.
Ba za a sauya ba, yana da wahalar gaske.
Kamar irin tafiyar su Afghanistan ke tsarin da 'yan Afghanistan suke tafiya ya zuwa wannan lokaci.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, zuwa wannan
To ba shi ina ga kaman.